Yanki, farin yanki, wato farin yadi kenan. To yaya aikin yake? Aikin yadda yake shine zaka sami kanumfari ɗai-ɗai-ɗai guda 42, 42.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annajul Hamid. Wannan wani aiki ne da ake yi da habbatu ƙaranful, habbatu ƙaranful, wato ƙwayar kanumfari. Eh, kanumfari ba, da shi ake yin wannan aikin. Abu na biyu kuma sai harmul, harmul. Abu na uku sai farin yanki, farin yanki, wato farin yadi kenan. To yaya aikin yake? Aikin yadda yake shine zaka sami kanumfari ɗai-ɗai-ɗai guda 42, 42, ɗai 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 ɗai, ka ƙirga ƙwaya 42. To sai ka samu shi harmul ɗin, shi gwargwado ba sai ba adadi. To da kanumfarin nan da harmul ɗin sai ka sa su a kan ɗan farin yadin nan, ka zuba su a kai. To mace sai ta naɗe, ta ƙulle yadin, sai ta sa su ƙarƙashin matashi, matashin da take kwanciya, sai tayi sati guda. To rana ta bakwai, wato ran da ya cika sati guda ɗin, to sai ta fito da su. Idan ta fito da su sai ta raba su biyu. Idan ta raba biyu, to sai ɗaya ta zuba shi a ruwa. Idan ya ɗan jima haka a cikin ruwan, to sai tayi wanka da wannan ruwan. Rabin kuma idan ta fito daga wankan jikinta da danshi, to sai ta turara jikinta da shi. To daga nan kullum kafin tayi bacci sai ta karanta Suratu Sad ƙafa ɗaya kafin tayi bacci. Kullum ta karanta Suratu Sad kafin tayi bacci tsawon sati guda. To wannan idan mace tayi, to amma dai in dai miji ake nema, in dai miji ake nema, to mace kar ta tsallake wannan aikin, ta yi shi tayi wa Annabi Muhammadu salati sallallahu alaihi wasallam, da izinin Allah tsayayyen miji zai fito. So kuma in ya fito kar a raina, kar a raina, a dubi alkhairi da yake cikin lamari kawai a karɓa, a yi addu'a. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.